Ta bakin sakataren field operations, wato masu kula da zirga-zirgar manyan motoci da ƙanana daga arewaci ya zuwa kudanci da kuma gabashin ƙasar nan kenan.
To, bismillah Rahman rahim, sunana Comrade Musa Dimasco. Ni ne General Secretary na ATPAN, Amalgamated Road Travelers and Passenger Association of Nigeria, kuma Field Operation na NURTW Heavy Trucks a Nigeria. Wannan bayani da ka tambaya, a gaskiya mu muna nan mun yi yunkuri domin muna so mu kwato 'yancin dukkan wani direba da ake kashe mana su a kasan kudu da yammacin Najeriya. Saboda ko jiya zan baka labari, a nan wajen Abba, direban mu daga Lafiya ya ɗauki kaya ya tafi Doya ya sauke, ya taso ya ɗibi kaya zai zo Lafiya, suka harbe shi har lahira. Yaron motar ya yi kamar ya mutu, shi ma jina-jina, suka kuma gudu da motar nan. Motar nan kuma an saye ta yau bai wuce a wata 2 ba, kuma taya 12 za ka haɗa ta yanzu sai ka haɗa kusan miliyan 50 ko miliyan 45. Sannan nan shekaran jiya motar Dangote ya ɗebo 'yan arewa, suka tare su a nan wajen Enugu, suka sauke su, suka kona su, suka zuba musu fetur, ga wuta nan na yi, zan tura maka bidiyon zaka gani, suka kuma ƙone motar. Abin da yake faruwa kenan a yanzu, shi yasa muka ce mu ba mu yadda ba. Mun ce za mu je yajin aiki sai har gwamnati ta kira mu ta tambaye mu menene hujjojinmu, sannan mu faɗa musu.
To dama can ba kaman ba ku yi report wa kaman gwamnatocin jihohi ba da kuma jami'an tsaro?
A wannan abin da yake faruwa, dukkan wani jami'an tsaro da ka sani daga kan soja, police, civil defense, da dai sauran jami'an tsaro, SS da sauransu, dukka ba wanda ba mu ba su takarda akan wannan abin da yake faruwa ba. Duk mun raba da wasu takarda. Gwamnoni kuma namu na arewa kaf mun ba su takarda. Sannan duk sarakuna da ka sani a Najeriya duk mun ba su takarda. 'Yan siyasa, assembly, national da senate da sauransu, duk mun ba su takarda akan wannan abu, amma sun yi shiru, sun bar ana ta kashe mu yadda ka san dabbobi a kasan kudu. Shine ina kira da direbobi na Najeriya gaba ɗaya su haɗa kai su ba da goyon baya akan wannan yajin aiki. Ba ma son mu ga wata mota daga ranar 15 ga wannan wata akan titi. Su haɗa kai domin dukiyarsu da kuma lafiyarsu, mutuwa ɗaya ce.